Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel na barka. Insha Allah a yau na zo zan nuna muku wani coins ne. Na san duk da kowa ya san wannan coins ɗin, kuma za ku ga da dama yanzu a cikin kasuwanni ana tallan wannan coins ɗin, kuma wannan coins ne wanda yake da arha. Shi sa ce in Allah ya kamata na muku bidiyo na nuna muku yadda za ku je ku sai coins ɗin, domin coins ɗin akwai da dama mutane suna shiga cikin kasuwanni, in suka duba ba sa ganin wannan coins ɗin, suna magana su ce na nuna musu yadda su wannan coins ɗin. So wannan ba kowane coins bane illa Dogecoin. Na ga a cikin kwanakin nan da dama za ku ga akwai kasuwanni da yawa na cryptocurrency wanda za ku ga ana tallan Dogecoin, wanda ya kamata ka samu ka sayi wannan coins. Ba ma iya kasuwanni ba, akwai website website wanda za ga ana tallan Dogecoin, kuma kowa ya san Dogecoin. Ba Dogecoin ba wai sabon coins bane, kuma coins ne wanda gaskiya coins ne yana da arha sosai. Shi sa ce in Allah ya yau zan nuna muku yadda za ku sayi wannan coins ɗin. Kuma bayan kun saye shi, akwai ɗan wata hanya zan nuna muku wanda muke amfani da hanyar muna mining na Dogecoin, wanda ne wato da muke samun Dogecoin kyauta ba tare da mun sai Dogecoin ba. Za mu ɗan yi mining ɗin shi ko da zuwa wata ɗaya ne sai mu cire damu. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka duk yadda zaka je ka bani nan, da hanyar da zaka je ka siye shi, da kuma hanyar da zaka je ka ɗan yin mining ɗin shi, ko da yaya ne kana samun shi. So inda ba tare da ɓata muku lokaci ba, yanzu za mu shiga kai tsaye cikin bidiyon mu sai na nuna maka yadda zaka yi wannan ba. Amma ka kamanta da yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan, za ga wata ji alama inda aka rubuta subscribing, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma like a wannan bidiyon idan ya burge ka. Hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyoyi kalan wannan. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na buɗe fuskan wayana. So yanzu kai tsaye zan je shiga cikin Chrome browser ne. Kowa ya san Chrome browser, wannan ita ce Chrome browser. Mutane da dama na san duk wani wanda yake amfani da wayar Android na san dole ya san wannan browser. So yanzu da zaran ka je ka shiga, wannan coins za mu siye shi ne a cikin Roqqu. Na san a kwanakin na za ga Roqqu sun sa wannan coins, amma kuma ba su ije wannan coins a cikin application ɗinsu na Roqqu ba. So za mu yi amfani da wannan damar domin wannan coins sun ba da damar siyan shi, amma a iya website ɗinsu ne, a iya website ɗin Roqqu ne ya kai zuwa ka je ka siya wannan coins. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ko ya ga ka sace Roqqu haka, gashi nan kamar yadda kuke gani. So mun je mun shiga wani waje, haka je aka yi search Roqqu. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu yi search. So kawai ko Roqqu ma ka rubuta haka ya wadatar, kawai zai buɗe maka nan. So kai tsaye nan zai buɗe maka inda za ka yi sign in ne ko kuma za ka yi create account. So ni yanzu kamar haka misali haka, gashi nan mun zo wajen login ne. Kun ga nan ne wajen login, ga email ɗinmu nan, ga password ɗinmu. So za mu already mun riga mun sana mu. Kai ma idan baka saba, za ka rubuta email ɗinka, sai ka rubuta password ɗinka nan, kawai sai ka rubuta sign in ɗin, sign in your account. So yanzu zaran kai haka, yanzu account ɗinka zai yi ƙoƙari zai buɗe maka, tamkar za a gani tamkar kana cikin application ɗin na Roqqu ne, amma sai ɗan wani difference kaɗan wanda za a gani wanda ga ya ɗan bambanta da cikin application. So yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ƙoƙarin zai buɗe mana. So yanzu kai tsaye kuma gashi ya buɗe mana. Idan muka duba nan, za ga coins nan kala kala, ga Bitcoin, Ethereum, USDT, Litecoin, XRP wato Ripple, ga kuma Dogecoin ne. Idan ka zo ka duba, idan ka duba za ga Dogecoin ɗin nan ma muna Dogecoin guda 200, guda 226 wanda muka siya kenan. Gashi za a gani wannan coins ɗin, a jiya coins ɗin nan na siya shi ne a kimanin 4,000. Gashi za ku ga yanzu kuɗin coins ɗin 5,000 ne, 5,700. To wannan coins ɗin a jiya na siya shi ne kimanin ina ganin 3,100, 3,200 ne ma ina ganin na siya wannan coins ɗin. Kun ga daga jiya zuwa yau na samu riban wajen 3,000, kuma akwai coins da na siya gabaki ɗaya ba mai yawa ba. To ku duba, da a ce jiya na siya wannan coins ɗin da yawa fa, to da nawa coins ɗin zai kuma? Ku dai kuma duba da kyau gani, a jiya kuɗin da na siya wannan coins ɗin, a yau kuma ninkuwan da wannan coins ɗin. Idan ku duba za ku ga ya ninku sosai. Daga jiya zuwa yau na sa 3,000, na samu riban wajen 2,700 ma da wani abu. So kun ga shi sa nake ba mai yan shawara, ka hanzarta ka je ka sayi Dogecoin, domin Dogecoin a kowane time Dogecoin yanzu zai iya tashi. Shi sa ma abin da ya kara min ƙarfin gwiwa na muku wannan bidiyon. Kuma a cikin wannan website din nasu akwai coins kala kala ma wanda idan ka zo ka duba za ka gansu, wanda ba sa can cikin application duk za ka gansu nan. To yanzu idan kana so za ka sayi Dogecoin, kamar yadda kake siya a cikin application haka za ka zo nan, za ka danna wajen buy and sell nan. Na kan wajen buy and sell za ka ga shi yayi, gashi nan ya bambanta da kalan cewa ga nan, gashi nan install buy da kuma nan sell, sai ka danna nan buy din. So gashi nan da zaran ka danna, ga Dogecoin nan za ka ga mun maka. So gashi nan mun danna kan Dogecoin. Yanzu misali a ce muna da kuɗi a ciki, muna da kimanin 1,100, muna da kimanin 1,100, sorry, kawai bara sa 1,000, 1000 kawai, a ce zan sai na 1000 ne, zan danna process ɗin. So gashi nan suna mun za su mun charges ₦20. So na yadda za su mun, gashi nan za su bani Dogecoin guda gashi nan 30 da wani abu. So sai danna accept kawai. So zarar na danna yanzu za ku ga ya buɗe min, sun riga sun bani Dogecoin. Na san ma dai wannan kowa ya riga ya iya, amma na riga na nuna muku ne, san duk wani wanda yake sayi a Roqqu ya riga ya san wannan. So amma yanzu idan ya gama, in Allah ya zan je nuna muku website din, kuma za ka dan dinga yin mining na Dogecoin, wanda za ka dan dinga samun Dogecoin. Kuma dan uwa, ko da ma baka samu kai mining ba, idan kana ganin zai bata maka lokaci, so ka hanzarta ka je ka sayi wannan coins. To mun gashi nan, go to wallet, gashi nan successful, na riga na sai coins.
Gashi nan, idan ka duba wajen Dogecoin, za gashi nan kuɗi na ma ya ƙaru, ina da kimanin yanzu 6,000 da wani abu. So yan uwa, shi sa nake ƙara ma magana, ɗan uwa, ka samu ka sai wannan coins na Dogecoin, domin coins ne wanda a kowane lokaci coins nan zai iya tashi. Ya ga ana tallan coins ɗin sosai, kuma coins ɗin Dogecoin ba sabon coins bane. So yanzu dai shikenan, na nuna muku, ina fatan kun fahimta nan. So yanzu kai tsaye kuma a cikin Chrome browser ɗin naka, idan ka fita yanzu, idan muka dawo new tab, zaka je kai searching. Gashi nan, yanzu zaka yi searching POS, gashi nan poshash ɗin nan .com, poshash.com. Gashi nan za ku ga sunan shi a gaban screen. So wannan shine site ɗin da zaka dinga mining. Amma idan ka shiga site ɗin nan, za ga akwai coins kala kala ne, akwai kalan su Bitcoin, Ethereum, kowane cryptocurrency babba, ina tabbatar maka zaka same shi a cikin nan. So amma dan uwa, wannan site ne wanda yake da saurin mining. Shawarar da zan baka a nan shine kawai ka je kai samu kai mining din Dogecoin. Kar ka je ka ce wai za ka yi mining Ethereum ko Litecoin, wa'annan kafin su kai iya minimum ɗin ma za ka cire su aiki ne. Amma wannan ga baki ɗaya, ina tabbatar maka a wata ɗaya idan za ka yi aikin, za ka samu coins mai ɗimbin yawa a cikin wannan website ɗin da zan nuna muku. So gashi nan za ku ga wannan matsalar network ne. Gashi nan, bara mu ɗan ƙara ba. Gashi nan za ku ga sunan site na a gaban screen, sai ku duba ku je ku shiga. Gashi nan. So network yana ɗan bamu matsala ne, za ku ga network na yana kamar sama ya ɗauke. Kuma wannan site ɗin, Allah ya zan ije muku link ɗin wannan site ɗin a ƙasan description. Idan ku duba ƙasan description za ku samu link ɗin, sai ku je ku samu ku join, ku samu ku ɗan fara mining ɗin nan. Gashi nan insha Allah zai buɗe mana. Za ku ɗan yi haƙuri saboda yanayin network ne da sauransu. Sannan kuma yan uwa, in Allah ya yarda a cikin wannan watan za mu fara kawo muku bidiyoyi na trading, bidiyoyi wanda za ka fara trading na cryptocurrency. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi da kanan wajen minti ɗaya, gashi da kanan idan kuka duba za ku ga trading ne muke na cryptocurrency. Gashi nan za ga coins ne kala kala, kuma wannan a cikin babbar kasuwa ce ta Binance. Gashi ne idan kuka duba da kanan za ku ga wannan trading ne muke. Shi yasa muke ƙara ba mai yan uwa shawara ku samu ku je ku, in Allah ya yarda a cikin wannan watan za mu fara muku bidiyoyi sosai, bidiyoyi wanda za ku fara trading na cryptocurrency. Kai, ba ma iya trading na cryptocurrency ba, da forex da sauransu. Insha Allah za mu fara kawo muku a cikin wannan watan. Mu dai kuma muna fatan ɗan uwa, idan ka samu kana kallon bidiyon mu, ka samu ka dinga mana sharing domin wasu ɗan uwa ma su zo samu shiga wannan harkar ta cryptocurrency. So mun gode. So gashi na wannan site ɗin, insha Allah dai wannan link site ɗin za mu iya ku shi a ƙasan description. So da zaran ka je ƙasan description, in Allah ya yarda za ka samu, domin wannan site ɗin yanzu suna ɗan ba mu matsalar network ne. To idan dai ka duba, in Allah ya yarda na san komai ba zai gagare ka ba, da inda za ka yi register da inda za ka yi komai da komai, insha Allah za ka samu a cikin wannan site ɗin, da inda za ka fara mining. Za mu iya muku link ɗin. Na sai idan ka shige tamkar da kake register a wani website ko abin da shi ma wannan ka je baka. So inda yake da site ɗin, gashin za ku ga error ɗin nan 522 ɗin suna da matsalar network ne, ina ganin transaction ya ɗan yawa ne, shi sa ko ga muna mana haka. So amma in Allah ya yarda za mu iya muku link, sai ka samu ka register, ka samu rawa coins kala kala, sai ka samu ka fara mining Dogecoin. Kuma bayan ka fara mining ne, a cikin site din zaka akwai wanda aka sa bonus. Shi wajen bonus din zaka dinga shiga ne duk bayan 24 hours, zaka danna, za su baka Dogecoin da yawa duk bayan 24 hours. Hakan ne zai baka dama zuwa wata ɗaya ka tara Dogecoin mai tarin yawa. So yan uwa, wannan shine anan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina fatan kun ji daɗi. Kuma ku manta da in Allah ya yarda cikin wannan watan namu kawo muku, za mu fara kawo muku bidiyoyi wanda aka fara trading na cryptocurrency. Gashi nan kamar haka kuna ganin nan kasuwa ce wanda ake trading na cryptocurrency. So muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar kuma ta ku danna mana alamar subscribe. Wassalamu alaikum.